Sojojin Jamhuriyar Nijar na matuƙar ƙoƙari musamman a ƙauyukan da ke cikin Nijar, inda a yanzu haka dai za ku ji labaran waɗanda suka kama 'yan ta'adda a cikin ƙauyukan Nijar. To masu sauraro, ku saurara.
A cikin duka faɗin Nijar, musamman ma na rahoton wannan satin kenan, daga ranar 3 zuwa ranar 8 na wannan wata na Mars. A cikin duka faɗin Nijar, in mun lura, amma sojawa sosai an kula a gefen Tilaberi. Ana yi uwanmu na Tilaberi, ya kamata ku gane na cewa idan kaman muna ganin yawan ta'addanci ya fi faruwa a wajejen Tilaberi, ba wai don ba a kula ba ne. A yau cikin duka operation kin da sojawa mu suke yi a cikin duka faɗin Nijar, wurin da aka yi kula, wurin da aka yi zuba sojawa, wurin da aka yi kai kayan yaƙi, region kin Tilaberi ne. Amma 'yan ta'adda ne ta yi sun yi concentrate ko sun yi yawa a wannan wajen, shi yasa kuke ji kaman ana damun ku da ta'addanci. Sojawa suna matuƙar ƙoƙarin su, dukka aiki da ake yi kullum, labari da yake zuwa, duka operation yawancinta a wajejen Tilaberi ne. A cikin wannan satin, musamman ma a wajejen Samira, a wajejen Barkata Gurmance, a wajejen Kukuru inda har aka kashe ce wasu 'yan ta'adda amma guda biyar, wanda sun ma je sun yi satin dabbobi da yawa, fiye da kai 100 na shanu da sauran ƙananan dabbobi aka amshe daga wajensu, kuma duka aka tashi da su. Sannan a wajejen a cikin Tilim da Sikam Bodiyo, wajejen Tilaberi na aka yi concentrate da a tsaya kenan. 'Yan uwanmu na Tilaberi, mu gane na cewa amma sojawanmu suna matukan ƙoƙari don su kawo tsaro a Tilaberi, kuma mu ma duka mutane da muke Tilaberi mu riƙa ba sojawanmu haɗin kai, duka wasu masu ta'addanci su masu aje da a kawo tsaro a ƙasa, don mu ci gaba da zarganiyar mu a cikin duka faɗin Nijar cikin zaman lafiya insha Allah. Cikin ƙoƙari kenan na sojawa da suka yi a wannan satin, sun kashe 'yan ta'adda yawa a wurin, banda guda shida nan na wajejen Tilaberi, banda wanda suka tattashi da su na hari da aka so a kawo mana a doki hilin jirgin Tawa, sojawa mu suka kare shi. Cikin mutane da suka kama, sun kama mutum 23 tsakanin 'yan ta'adda ko 'yan smuggle ko kuma masu ba 'yan ta'adda labari ko barayin shanu da sauransu. An kama mai na essence a cikin su akwai wata mota biyu kaɗai da aka kama a wajejen Agadez, ta yi lodin fiye da litir a 46,000 na man fetur za a yi smuggle kin shi. An kama kenan a jumla cikin sati ɗaya na kawai mai na maikin essence ake magana, carburant kenan, amma fiye da 97,000, 97,000 mil ake magana. Sannan kuma amma da bul na cannabis, kayan ƙwaya kenan, amma fiye da 618. An kama baton na dynamite fiye da 2,389. Abubuwan aiki na sojamu da suka yi, banda ƙwayoyi da suka amshe da bindigogi. Matuƙar ƙoƙari sojawa suna idan tsaron ƙasa, kullum muke kira mu ƙara goya musu baya da a samu a tsare ƙasar mun nan tare insha Allah. Labari daga ƙasar Iran, sharaɗai wanda ake ganin cewa su ne Iran ta ɗora yanzu don a yi zama lafiya, tunda Iran ta ma ce bata so a zauna, babu wani zancen diplomasi, tunda Donald Trump ya yaudara mutane. Amma cikin jaridu daga ƙasashen Larabawa kuma daga ƙasar Iran suke magana cewa cikin sharaɗan da Iran ta sa, a taƙaice akwai sharaɗai masu yawa guda uku. Na farko shine na cewa ƙasar Amurka da Isra'ila sai sun biya ƙasar Iran cikin duka damage da suka musu, compensation kenan, shine cikin sharaɗan da suka yi. Na biyu, ya tabbatar ma Iran, su wa'annan Yahudawa su tabbatar ma Iran na cewa ba za su taɓa tunkaranta ba da wani yaƙi ko kuma da wani harbe-harbe, ko a cikin Iran kin ko kuma a wurare daban-daban, tun da kafin yaƙin nan shekara da shekaru da suka wuce, Isra'awa suna kai hari a ambasarkin Iran a wurare daban-daban suna kashe su, ko kuma wasu manyan sojawan Iran in sun yi da wasu ƙasashe suna kai hari a otalkin da suke ko gidan da.